Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyo wadda a yau zan ba da wani sirri na kariya ko kuma maganin dukkan wani mugu azzalumi wadda ake tsoron zaluncinsa, mugu wadda ake tsoron muguntansa. Daman dan ba mu manta ba, manzon Allah yana cewa addu'a saiful mumini, addu'a ita ce makami na mumini. Dukan wani mumini wanda ya riƙe addu'a, insha Allahu rabbi ba zai wulaƙanta ba. Wannan sirri da nake so na bayar wani sirri ne wanda yake da abubuwan al'ajabi da ban mamaki, musamman ga waɗanda za su jarraba wannan sirri. Insha Allahu za su ga alfanunsa da yardan Allah. Domin kuwa wannan sirri mun jarraba shi ko kuma muna jarraba shi kuma muna ganin biyan buƙata. Hakan ya sa nake so na tallafa ma 'yan uwa da abokan arzika su amfana da wannan addu'a, musamman waɗanda suka haddace wannan addu'a kuma suka sarrafa shi a hanyar da ta dace. Domin wani sirri akan ba da shi domin a taimaki mutum idan ya shiga cikin wani yanayi na rayuwa, amma wani kuma yakan yi amfani da wannan damar domin ya cutar ko kuma ya wulaƙanta. Duk da dai wannan addu'a da zan bayar ba na cutarwa ba ce, sai dai na kariya daga sharrin dukkan wani mugu ko azzalumi wadda kake ƙoƙarin dumfaro shi. A duk lokacin da aka ce za ka ziyarci wani wuri wadda kake tsoron wani mutum sabida zaluncinsa ko kuma sabida ƙarfin mulkinsa ko kuma ikonsa ko gadaransa, wanda zai girgiza rayuwanka ko kuma zai tsorata ka ko wani abu haka, ko zai maka wani abun da zai cutar da rayuwanka, to wannan addu'a zai taimaka ƙwarai da gaske, zai kuma kawo maka ƙwarjini a fiskan wannan mutum ɗin, ba zai yi maka komai ba da yardan Allah. Wannan addu'a yana ɗaya daga cikin sirrin addu'o'i ko kuma sirrin kariya da aka baiwa Annabi Ibrahim lokacin da ake so a jefa shi a cikin wuta, ga wanda suka bibiye wannan tarihi ɗin. A duk lokacin da zaka je ko kuma kana tafiya akan hanya sai ka ga wasu mugaye a hanya, ko kuma zaka je wurin wani a ofis ko wani wuri haka, musamman wanda suke ziyartar wasu mutane da ake labarin cewa wannan mutum mugun mutum ne, idan ka je ba zai saurare ka ba, wannan mugun mutum ne ko azzalumi ne kaza da sauransu wa'annan, to da sauran wa'annan abubuwa ɗin. To za ka riƙa biya wannan addu'a kamun ka isa wajensa, musamman idan ka tashi za ka tafi wannan wurin, sai ka riƙa biya wannan addu'a ko a cikin zuciyanka ko a bakinka, kana biya wannan addu'a har ka isa inda kake, insha Allahu babu abin da zai maka. Addu'ar shine: ya waliyin ni'mati wa malazi indal qurbati, ij'al ni'matahu bardan wa salamun alayya kama ja'alta naran bardan wa salamun ala Ibrahim. Wannan addu'a shi zaka riƙa biyewa har ka isa inda wannan mutumin yake, insha Allah ko da yana faɗa ko da wuta yake amarwa, haka nan zai yi sanyi, kuma za ka yi mamakin yadda za ka same shi cikin kwanciyar hankali, kuma ba zai cutar da kai ba, kuma ba zai zalunce ka ba, kuma za ka samu alkhairinsa da yardan Allah. Zan sake maimaita wannan addu'a, amma ku yi subscribing channel, ku yi like video. Yin hakan yana da matuƙar fa'ida sosai don saboda samun abubuwa da za a riƙa kawo muku domin ku tallafa rayuwa ko kuma ku taimaki rayuwar ku da musulmai baki ɗaya. Ya waliyin ni'imati wa malazi indal qurbati, ij'al ni'matahu bardan wa salamun alayya kama ja'alta naran bardan wa salamun ala